آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallonmu, masu sauraronmu, Allah ya kawo mu wannan lokaci da muke tunatar da mu junanmu, musamman a yau abin da za mu yi magana a kai, mumini ta yaya zai zama mumini? Idan ya zama mumini kawai sai ya ce ya imani da Allah ba tare da yake yin aikin alkhairi ba, zai zama mumini? Yaya rukunan imani yake? Ko kuma shi yaya ma imanin zai zama imani? Abu na farko, shin aikin da mutum zai yi, aikin nan yana daga cikin yanki ne, gaba ne, ko kuma yanki ne na imani? Abin da za mu tattauna a kai kenan. Babu shakka, na farko, imani mutum sai ya yi ikirarin a harshensa, ya yi ikirarin kalmar shahada a harshensa, sannan sai ya yi aiki tukuru a gabansa, sannan sai ya yadda a cikin zuciyarsa. To wannan imani yakan kama kenan. Idan mutum ya yi haka, to ya zama cikakken imani, ya zama cikakken mumini. Sannan kuma sai ya yi aiki, ya hada da aiki mai kyau, domin nassosin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nuni cewa imani ba zai yiwu kawai ka yi imani ba tare da kana aikin da yake nuna cewa kai mai imani ba. Domin za mu ɗauko faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Anfal. Allah ya ce: "Innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim." Allah madaukake ce muminai su ne alladhina idza zukira Allah, waɗanda idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, zukatansu na raurawa, wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imanan, imanin suna karuwa, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna dogara ga ubangijinsu. Allah madaukake ce yana daga cikin siffofinsu, alladhina yuqimuna salata, su ne waɗanda suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfikun, cikin abin da muka arzikta su suna ciyarwa. Allah madaukake ce to waɗannan ula'ika humul mu'minuna haqqa, su ne muminai na gaskiya, lahum darajatun inda rabbihim, dama suna da masayi masayi a wurin ubangijinsu. Ma'ana muminai ba wai matsayinsu ɗaya ba ne, imanin wani ya fi na wani, imanin wani ya fi na wani ƙarfi. Kamar yadda Allah madaukake ce: "Thumma awrathna alkitaba allazina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, zalika huwa al-fadlul kabir." Allah ya ce mun gadar da wannan littafin Alqur'anin min allazina istafaina min ibadina, ga waɗanda muka zaɓe su a cikin bayinmu. Faminhum zalimun li nafsihi, a cikinsu akwai wanda ya zalunci kansa, wa minhum muqtasid, a cikinsu akwai wanda yake saka-saki. Malamai suka ce duk abin da Allah ya ce yayi na farilla yana yi, amma bai damu da nafilfile ba. Wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, kuma a cikinsu akwai mutumin da zai yi abin da aka ce mishi na wajibi yayi, bayan nan duk abin da yake na nafila zai yi kuma yayi ƙoƙarin ya kawo. Kaga matsayinsu daban-daban ne, amma dukkaninsu sun shiga ƙarƙashin imani. To haka nan har ila yau, muminai ba su zama muminai kawai ta hanyar faɗa a baki ko yadda a cikin zuci ba tare da aiki ba, sai da suka yi aiki. Allah maɗaukaki a wani wurin Allah ya ce: "Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi." Su muminai su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, thumma lam yartabu, sannan kuma ba su yi shakku ba, wa jahadu bi amwalihim, suka yi jihadi da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu, fi sabilillahi, saboda ɗaukaka kalmar Allah. Allah ya ce ulaika humus sadiqun, waɗannan su ne waɗanda suka gaskanta Allah da gaskiya. A wani wurin Allah madaukake ya ce cikin Suratul Tauba, Wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun hakim. Allah ya ce muminai maza da muminai mata, ba'duhum awliya'u ba'din, shashin su masoyi masoyi ne ga shashi. Aikin su ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkari, suna hani ga mummuna, kuma suna yin aiki, wa yuqimuna salata, suna tsaida sallah, wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka a cikin dukiyoyinsu, wa yuti'una Allah wa rasula, suna yi wa Allah da'a da manzansa. Ula'ika, waɗannan, sayarhamuhumullah, tabbas da sannu Ubangiji zai sa su cikin rahamansa. Inna Allah azizun, lalle Allah maɗaukaki mabuwayi ne, hakim, kuma gwani ne mai hikima. Wannan ya nuna cewa sun yi aiki sannan imanin ya tabbata tare da su. Sannan wannan ya nuna, waɗannan ayoyin duk sun nuna mana cewa al'amal juz'un min al-iman, aiki wani yanki ne na imani. Hakanan a wani wurin Allah madaukake ya ce har ila yau, at-ta'ibuna, har yanzu cikin suratul Tauba Allah ya ce at-ta'ibuna al-abiduna al-hamidun as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajidun al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkari wal hafizuna li hududillah wa bashshiril mu'minin. Allah ya ce muminai na kurai daga cikin siffofinsu at-ta'ibuna, masu tuba, idan suka aikata laifi suna tuba su koma ga Allah. Sannan al'abidun, masu bautawa Allah, alhamidun, masu godewa Allah, as-sa'ihun, masu tafiye-tafiye a doron kasa domin yaki, wasu malaman tafsiri suka ce ko kuma domin neman ilimi, arraki'un sajidun, suna yin ruku'i suna yin sajada, al'amiruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa, wannahuna anil munkar, suna kuma hani ga mummuna, wal hafizuna li hududillah, kuma suna tsare dokokin Allah. Sai Allah ya ce wa bashiril mu'minin, kai wa mu'mine bishara. Kaga sun yi aiki sannan waɗannan ababin ya tabbata gare su. Har ila yau farkon suratul Muminun idan muka duba da Allah ke lissafa mana siffofin muminai, sai Allah ya ce kad aflahal mu'minun, hakika muminai sun rabauta. Daga cikin siffofinsu allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda cikin sallolinsu suna da khushu'i, suna masu kaskantar da kai ga Allah, sallan kawai suka nufa. Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, game da lagau, game da duk wani maganganu marasa kyau, su masu ƙau da kai ne. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, sannan idan Allah ya arzikta su suna masu ba da zakka. Wallazina hum li furujihim hafizun, sannan game da gabansu suna tsarewa, su ba mazinata ba. Allah ya ce illa ala azwajihim, sai dai ga matekunsu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannayensu suka mallaka, kuyangunsu, fa innahum ghairu malumin, to wannan kam su ba abin zargi ba ne. Sai Allah ya ce fa man ibtagha wara'a zalika, duk wanda ya sallaka yayi bayan wannan abin da aka lissafo, ya aikata abin da shari'a ya hana, Allah ya ce fa ulaika humul adun, waɗannan su ne waɗanda suke fita daga iyakan da Ubangiji ya shimfida ya ajiye. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, yana daga cikin siffofin muminai game da amanoninsu da alkawuransu suna kiyayewa. Walladhina hum ala salawatihim yuhafizun, kuma game da sallolinsu suna kiyayewa. Kaga na farko ya nuna allazina hum fi salatihim khashi'un, suna da khushu'i a sallah. Sannan kuma walladhina hum ala salawatihim yuhafizun, sallolinsu suna kiyayewa, suna sallah lokaci biyar akan lokaci kamar yadda shari'a ya shimfida. Allah ya ce ulaika humul warithun, waɗannan su ne waɗanda za su gaji Jannatul Firdaus. Allah madaukake ya sanya mu daga cikin waɗanda za su shiga Jannatul Firdaus. Abinda muka karanta daidai, wanda ya muwafaka, Allah madaukake ya ba mu lada. Kurakurai, Allah madaukake ya yafe mana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.